بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب. عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد, godiya ga Allah maɗaukin sarki, yau ma Allah Ubangiji ya ba mu ikon zama a wani majalisi mai albarka a wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan gadon kaya, kamar yadda aka saba a dararen Litinin. Yau nawa kenan yau ya kama ga wata? 3 ga watan Safar 1437 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda watan Bature yau 7 kenan ko watan Bature 15, yau 15 ga watan Nuwamba, watan 11, 2015 miladiya. Satin da ya shige ban rubuta wancan satin mu biyu kenan a shi ba mu zauna ba, sati wancan ba mu samu damar zama ba saboda uzurrurruka. Wannan shine darasi na 16 kenan Allah yadda. Wannan shine darasi na 16 a karatunmu na Kitabul Adab na Sahihul Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Mun tsaya a babu rahmatin nasi wal baha'im. Babu rahmatin nasi wal baha'im. Mun karanta hadisai guda uku a cikin wannan babin. Za mu tashi akan hadisi na huɗu, shine hadisi na 6011 a lissafin dukkanin ainihin hadisan littafin. Babin da yana magana ne akan jin kan mutane da dabbobi. Jin kan mutane da dabbobi. Ana musulunci yadda ya ba da umarni a jikan mutane, haka ya ba da umarni a jikan dabbobi bai ɗaya. Mun faɗi wani hadisi wanda Alhafiz ya kawo a cikin Fathul Bari wanda ya dace da wannan taken, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba za ku shiga aljanna ba har sai kun zamanto masu rahama, ko ba za ku yi imani ba har sai kun zama masu rahama. Suka ce ai kowane daga cikinmu yana jin tausayin dan uwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba irin wannan tausayin ba, ka ji tausayin naka, ɗanka ko matarka ko ɗan uwanka ko mahaifanka. Ya ce walakin rahmatan nasi amma, walakin ar-rahmatal amma, cewa ka ji tausayin kowa da kowa, kowa da kowa ya zamanto ya shiga ƙarƙashin rahamarka. Komai kana jin tausayinsa, kana son ka sadar masa da alkhairi, kana so ka amfane shi, ba ka so ka ga wallansa ko rauninsa, face ka yi ƙoƙari ka ainihin toshe wannan suturar tasa, wannan al'aurar tasa, ka toshe ta. Wannan shine rahmatu al'amma, rahmatun nasi rahmatul amma, rahmata kowa da kowa. To mun karanta da hadisi da shafi wannan. Hadisi na farko a yau, Imam ya ce rahimahullahu ta'ala, حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا عن عامر قال سمعته يقول سمعت النعمان بن بشير يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ترى المؤمنين في تراحمهم وتوادهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى عضو تداعى له سائر جسده بالسهر والحمى. بشير بن النعمان Ko Nu'man bin Bashir kai, Allah ƙara yadda a gare su baki ɗaya, da ɗan da uban duka sahabbai ne. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce za ka ga muminai a irin jin kansu, tarahum shine asalin babu, jin kai, tausayi, wata wadihim, da kusantar junansu, kyautata wa junansu, almawadda soyayya kenan. To attawad shine abin da za ka yi don ka sa danƙon soyayya tsakaninka da ɗan uwanka. Kyauta ce, ziyara ce, wata kalma ce mai daɗi, biyan buƙatarsa, shi ake ce tawad, don dai a samu danƙon zumunci. Wata atufihim, shi kuma taimakon juna. Atafa shay'a alal akhar, kamar ya linke shi, ya ɗora sashi a bisa sashi, ɗorawa ta wato ainihin kamala, kamar kayanka in ka ninke su ai kyautata su kake so kai, sai ka ɗora wani sashi akan wani sashi, shine ta'atuf. Ya zamanto akwai taimakon juna. To muminai haka suke wajen tausaya wa juna. Tausayi galibi yana komawa zuwa ga mai rauni, a ji tausayin mai rauni, ƙarami ne saboda ƙanƙantarsa a ji tausayinsa, a tsoho ne saboda rauninsa a ji tausayinsa, ko kuma mace ce, mace dama abin tausayi ce, ko talaka ne, ma'ana talaka da ma'anarsa ta wanda yake ba mai mulki ba, to mai mulki ya tausaya masa, ko mai ƙaramin ƙarfi ne, to shi kuma ainihin wanda yake da ƙarfi da wadata ya tausaya masa, shine rahma ɗin da ake magana. Saboda haka za ka ga mumini, in ji manzo Allah sallama, kowa yana tausaya wa kowa, kowa yana tausayin kowa, yana ƙoƙarin mawadda ta shiga tsakaninsu, soyayya ba gaba, aƙalla dai a toshe duk wata kafa ta gaba da ƙyashi tsakanin juna, da kuma taimakawa juna. Taimako shi ma rahama ne. Manzo sallama ce haka za ka ga mu'minai kwatankwacinsu kamar misalin jiki ne, kamar kwatankwacin jiki, kamar misalin jiki. Yadda wata ruwa ta ce kamar tal jasadul wahid, kamar jiki ɗaya ne, kowane irin jiki na ɗan adam misali. Idan ishtaka minhu udwun, ko idan ishtaka udwun, idan wata gaba a cikin jikin nan ta yi ciwo, ta yi kuka saboda wani cutuwa da ta yi, shine Laraba suke cewa rashin lafiya a shakwa, ma'ana zai ƙara, zai kuka, zai ce wayyo saboda ya ji ciwo a jikinsa. Asalin kalmar shakwa shine ka kai ƙarar wani abu, ka ce an mun kaza ba daidai ba, a taimake ni. To amma Larabawa da ke yaran su yana da faɗi, sun da dai idan jiki yana yin ciwo za a ji ainihin mai abin ya kai complain, ya kai kukansa wajen likita, ko ya kai wajen babbansa ko masoyinsa, shi aiko ina fama da ciwon kai aikar. To wannan sai aka mai da rashin lafiya shi kansa ya zama shakwa. To idan jiki wani sashinsa gaba ɗaya a cikinsa ta amsa, ta yi koke, ta da'a lahu sa'iru jasadihi, sauran jikin duka sai ya amsa. Shi wannan ya ce yaku, sai su ce gamu, shi ne sauran jikin duka sai ya ɗauka, shi ma ya zamanto ya amsa wannan kiran na koken, shi ma ma'ana ya cutar bisahari wal humma, ya kasa bacci ko kuma ya haɗa da zazzaɓi ko dubin. Asahar mutum ya kasa bacci, da yawa cututtuka suna hana bacci. Humma shine zazzaɓi wanda galibi yana faruwa ne daga zuciya. Idan mutum yana cikin wata damuwa ko gajiya ta gajiya, jikin ya rauni, sai ya ɗauki zafi, sai ya ga duk jikin ya ƙara rauni, ya kasa yin wani abin da ya kamata ya yi, ko ya kasa jin test ɗin abinci, ko ya kasa cin abincin ma baki ɗaya. To jiki haka yake, idan gaba ɗaya ta amsa, misali ciwo dai mai tsanani ce irin ciwon haƙori, Allah tsare mu da ciwon haƙori. Idan mutum ya fara ciwon haƙori ba bacci, zai dinga zugi, kansa ya ɗauka, idonsa ya ɗauka da sauran abubuwa, ko ɗan karkare.
Idan mutum ya fara ciwo irin wannan, ko ciwon ciki ga masu ciwon ciki, tun ba zai iya bacci ba. Wani ciwon baya ma sai hana shi bacci, a zaune ba zai baccin kirki ba, in ya kwanta kuma bayan sai ya amsa. To duk dai sauran ciwuka da yawa, idan gaba ta ɗauki ciwo, ko ido yake ciwo, ko kunne yake ciwo, ko haƙori, ko ƙafa, sai ka ga subhanallah sauran jikin baki ɗaya ya ɗauka, ya kasa bacci, ko kuma ya ɗauki zogi baki ɗaya jikin ya ɗumame, ya ɗauki zafi. To maza Islam ya ce haka za ku ga muminai na gaske, haka suke. Muminai na gaske da suke tausayin junansu, suke taimakawa junansu, suke ƙaunar junansu. To idan wani ɓangare a cikinsu ya samu matsala, ya samu damuwa, to kamar dukkanin muminan ne suka samu wannan damuwar. Haka musulunci yake so ya ga musulmai sun zama. Al-muslim akhul muslim, ya zama to akwai wannan yan uwantakar, akwai wannan zurfin na damuwa da juna. Na damu da kai, saboda haka idan wani bala'i ya same ka, wannan taba misali ne, ba ana maganar idan kana ciwon kai shikenan kuma sai kowa sai kasa bacci ba, ba wannan ake nufi. Matsala wacce take ta a zo a gani, idan a cikin gidanka ne wataƙila ba ka jin daɗi, matarka za ta taya ka, ko kai mijin za ka taya ta, za ka tausaya mata duk abin da za ka iya tausayawa. In wani abu ya dame ta, ba wai ciwo ba kawai, ta yi wani asara, a gidansu ne ba lafiya, a yar Borno ce ko yar Yoba ce ko yar Adamawa ce, garinsu an kai irin wannan yanayin, saboda haka kai ma wannan abin dole ya dame ka, ka tausaya mata, ka taya ta, a yi waya, a'a a ziyara za a kai, a'a su za a ce su taho su zo gudun hijira, duk dai abin da za ka yi, abin duka ɗaya ne. Ko tana da ɗa a wani gidan ko makamancin wannan, imani ya tadi wanda kuke tare matsala ta same shi, ka taya shi, ka tausaya masa, kai ma ka ji ciwon abin, ka ɗauka cewa kamar kai ne abin ya zo kanka. Haka nan akasi, idan ya zamanto wani alkhairi ya samu, dan shi jiki har ila yau kuma idan jikin wani, misali jikin duka yana da lafiya, to duka jikin baki dai kuma zai ɗauka ya ko idan kana cikin ciwon kai sai ka siya warki, to duka jikin zai ɗumame kuma wajen jin daɗi da annashuwa da ainihin walwala. To haka ake so kuma idan alkhairi ya samu dan uwanka mumini ya zamanto irin wannan. Ya zo a wani hadisi cewa wanda bai damu da al'amarin musulmi ba fa falaysa minhum, man lam yahtamma bi amri muslimina falaysa minhum. Wani al'amari na musulmi ya dame su, yanzu misali magana da na faɗa ɗazu, mana matsala ta gudun hijira, da yawa daga cikin mu watakila ba mu san da ciwon 'yan gudun hijira ba, ba mu ɗaga kai mun kalla ba, saboda babu wanka ko ƙaninka ko abokinka wani amininka, gama garin musulmi ne. Ma fi sabilillahi abin da ke haɗa mu al'umma, kuma sun cika gari, sun cika duniya, duk inda ka waiwaya hagu ko dama za ga 'yan gudun hijira, 'yan gudun hijira, 'yan gudun hijira. Saboda haka abu ne na ainihin wajaba ga al'umma, kowa gwargwadon hali ya miƙa wuya, ya miƙa hannu, ya taimaka kan wannan matsalar da samu al'umma. Tunda abin nan bai wuce kai ma gobe ko jibi ya same ka ba, ba a fata, amma dai a hankalce ba ka da wani hasana, ba ka da wani shamaki da aka sha makance ka kai ba za ka shiga cikin wannan matsalar ba. To ka ɗauka cewa jiki ne wani ɓangare ya kama ciwo, duka sauran jikinka ya ɗauka ya tausaya. Ko da haka irin wannan matsalolin, fa matsalar musulman duniya baki ɗaya da ake fama da gurare daban-daban, ana yaƙunƙuna, ana zaluntar musulmi, ana cutar da musulmi. Fil haƙiƙa haƙƙin musulmi ne ba ƙarami ba, haƙƙi ne akan musulmi duk wanda yake da wani iko ta magana ko ta rubutu ko ta wato ainihin aƙalla a ce za ka yi addu'a. Zamanto inda kana jin labarai, kana jin me yake samun musulmi a Filistin, an yi wa musulmi kaza, an kashe su, an kashe wani yaro, an kashe wace mace, an takura musu, an kai hari birnin Gaza, an yi kaza, irin wannan abubuwan abin ka ji ba daɗin daɗaɗawa. A musulmi ne a Iraki, ahlus sunna, shi'a sun hau kansu, sun ci zarafinsu, sun ƙona musu masallatai, sun kore su, sun yi kaza. Wani abin a tausaya musu ne gaskiya. Mu ina jira muna da wani, ban sani ba, muna gefe da yawa a duniyar musulmi ba su san wata ƙasar musulmi ta baƙar fata kamar Najeriya ba, babu ita. Duk Afirka babu ƙasa kamar Najeriya.
Yawan population da kuma yawan musulmi a ciki. Ko ƙasashen Larabawan nan, ko Misira, a Afirka take ko bata kai Najeriya ba. Baki ɗaya population ɗin Misira bai kai yawan musulmin Najeriya ba. Kuma su da musulmi da Kirista ɗin nasu duk haɗa su ba su kai yawan musulmin Najeriya ba. To duniya Najeriya tana da nauyi, tana da awo, tana da nauyi sosai. To amma subhanallah, za ka ji ana ta abubuwa a ƙasashen musulmi can, amma mu hannunmu yani kama an ɗaure mana hannu, an ɗaure mana baki. Ba marubutan da za su yi rubutu su ce abin da samun musulmi abu kaza da abu kaza, mu ma ga namu ainihin alhinin, mu ma ga tamu gudunmuwar, mu ma ga namu stand, ga namu matsayin. Ba mu yadda ba, ba mu amince ba. Su muna Najeriya suna Allah wadare da abin da aka yi. Akalla kamar ba mu da bakin magana ko ba mu da media da za mu yi magana. Ba mamaki akwai masu rubuta a 'yan jaridu ƙanana ko a wani ɗan taro ɗan ƙanƙani, amma dai aman abin ya kamata a ce aman sautin ya fita waje wanda aka yi domin su sun ji. Na'am, suna da wakilai, sun san muna cikin damuwa, amma ba wannan ake so ba, ba iyaka na ake so. Ya kamata a ce an wuce haka. Lokacin da aka yi abin nan na Masar kwanakin baya, aka ture shugaban musulunci wanda aka zaɓe shi da hanyoyin da suke da su annan duniya, demokuraɗiyya, Muhammad Mursi, ana ji ana gani aka tumɓuke shi, aka karkashe mutanensa ba iyaka, aka kakkama su, aka ɗaɗɗaure su. Al'ummar duniya ta yi surutu kan wannan abu. Amma a nan Najeriya na ji an ce wai an yi wani ko taro ko a ina ne. Ya akhi, saraha akwai ɗan rauni irin wannan abu. Duk duniya an yi magana. Duk abin da ake yi, irin abin da ake yi a Gaza 2000 nawa ne ko 12 ne ko 11 ne, aka yi lugudan wuta, aka kashe al'umma, aka kwana da kwanaki da watan azumi din sauransu, aka yi kaca-kaca wanda an jima ba a yi ba. Amma ba ka jin sautin 'yan Najeriya. Hakika hadda ni a ciki, ban san me ya same mu ba irin wannan abubuwa. Tabbas sha'anin musulmi a duniya ya shafe mu, kuma mutum bai yi ba, bai nuna damuwar ba, shi ma ran da abin nasa bala'in ya faɗo, su ma sauran sai su buris. Kuma da kuma suna da halin taimakawa sama da muke da halin taimakawa. Ƙasashen Larabawa suke da cewa matsalar Filistin ta su ce, matsalar Filistin ta su ce. Kuma in kun kula wannan algunguman na duniya, fitinannin na cikinmu sun ɗauki wannan abin suna amfani da shi. Qudus Day, Khomeini ya kafa ta a ƙasan nan, duk shekara sai an yi ta da wani abu. To mu da namu tsarin ba sai mun yi tsari irin nasu ba, irin a fito ana ihu akan hanya, ana wayyo, ana ba shi ba ne ba tsari. Amma ya kamata akwai hanyoyi na ta'abiri, rubutu, ko a gaya wa mutane matsalar, a ce musu ga tarihin Filistin misali, ga abin da al'umma suke ciki a yanzu, an cutar da mu, ƙasa kaza tana da nata gudunmuwar, a ce Allah wadai da ƙasa kaza, sun ji suna da ma'aikata ko ina, kuma a faɗa a labarai, BBC su zo su hira da mu misali, ce mu ma mun tuna abin da aka yi mu a rana kaza, ko mun ji labarin abin da aka yi mu a guri kaza, ga abin da matsalolin musulmi barkatai bila adadin. Sai dai kurin in an yi wani abu mai zafi sai a bar samari da marasa sanin ya kamata su fita waje su je su hayaniya har su ƙona watakila kantinan mutane, a ce a tafi sabon gari a je a kashe arna. Ba wani arnan ba su ake magana ba, ba su san abin da ake yi ba da makamantansu. Irin wannan abun ya kamata dai musulmi masu iko, nan na magana da duk wanda yake da dama, abubuwan a dinga to ainihin ta'abiri, a damu da abun. Kuma watakila daga nan za a shige, za a haɗa hankula, a tunani, za a samu wasu abubuwan da suke sun wuce wannan wajen taimakawa da nuna damuwa da makamantansu. Wallahu a'lam. Saboda koya damuwa take da karama da babba ta musulmi, ta kowane musulmi ne gwargwadon ikonsa, kowa gwargwadon abin da zai iya. Wajibi ne ya zamanto ya ba da tasa gudunmuwar, ya wato ainihin nuna tausayawa da soyayya da kuma taimakawa da abin da zai iya. قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من مسلم غرس غرسا فأكل منه إنسان أو دابة إلا كان له صدقة.
Anas bin Malik, Allah ƙara da a gare shi, ya rubuto daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa babu wani musulmi da zai dasa wani dashe, ya dasa, ya shuka wata shuka ko ya dashe, fa akala minhu insanun, wani mutum ya ci daga ciki, wani mutum ya ci daga cikin wannan abin da wato ainihin aka dasa din ko aka shuka. Wata ruwaya ta zo da duka guda biyu, gharasa gharasan aw zara'a zar'an, yayi shuka ko yayi dashe. To sai wani mutum ya ɗauka ya ci daga wannan abin, aw dabbatun, ko wata dabba. Dabba duk abin da ke yawo akan ƙasa ana ce masa dabba, amma tunda an faɗi ɗan adam tuna an cire ɗan adam, har ɗan adam shi ma dabba ne a larabci, asalin ma'anar larabci alladhi yadubbu al-ard, wanda yake tafiya a bayan ƙasa. Saboda haka da ƙwaro da tsuntsu shi ma na sauka a bayan ƙasa, da wato ainihin dabbobi din masu kafa huɗu da makamantansu, duka suna cikin wannan sunan. To in dai kai da shi ko kai shuka, wani mutum ko wata dabba, wani abun, to duk wani mahaluki mai rai dai ya ci daga cikinsa, illa kana lahu sadaka, ba ce ya zamanto sadaka ne a gare shi. Duk abin da ka bayar aka ci ko ka dasa ka kula da shi har ya kai manzalin da za a ɗauka a ci, ko ɗan adam ya ci, ko dabba ta lallabo ta ci, ko ƙwaro ya ɗauka ya ci, to sadaka ne a gare ka. Wannan bai tsaya akan wannan, tuna magana akan rahma ne baki da Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi. Ina so ya ce duk wani abun alkhairi da kai da kurin kai alkhairi, to duk inda ya isa ya yadu, sawa'un kai ka tunanin nan wajen ko baka tunaninsa ba, ka tura nan wajen ko baka tura ba, amma dai aikin ka ne, ƙarfinka ne, kuɗinka ne kai, to duk inda wani mutum ya ci ko ya sha ko ya amfana da wannan abun, sadaka ne a gare ka. Subhanallah. Yani kalli dai misali noma, in mutum ya noma abu nawa ne yake amfani da shi, nau'in mutum nawa ne yake amfani da idan mutum ya noma, da tun daga wanda za su yi aiki a gonar, wataƙila ba kai za ka yi ba, wanda zai aiki a gonar shi ma ka amfane shi, shi ma shiga cikin wannan ladan. Kai mai dukiyar shi da shuka shi ma ya shiga ciki, kuma ka kame ainihin hannunsa daga bara, ya yi aiki ka ba shi ɗan ƙodagonsa, ya samu wannan. Sannan kuma idan abin ya taso ya zama to ya nuna ko yana kan hanyar nuna ya fito, dabba za ta tsuntsu zai ci, za kuma a ɗiba 'yan adam su ci. 'Yan adam nan an ɗauki ƙwayan nan shi ma za a je a surfe, wataƙila dusar wani wanda dabbar ta ci ƙwayar ko shi ainihin garin kuma a ɗauka a ci. Subhanallah, amfanin da yawa. Wataƙila ma a ɗauka a yi amfani da shi a ainihin ƙirƙiri wani abu daban, icen ko karmamin shi ma a ɗauka shi ma ya amfani da shi. Subhanallah, amfanin da yawa na gida ɗaya goma. Duk abin da ka kalla a jikin harkar noma da ayyuka na alkhairi irin wannan, zai aka ga akwai amfani da za a yi da shi. To duk wanda ya amfana da shi, musamman a ci ko a sha, sadaka ne ga wanda ya yi. Shi sa wasu malamai suke cewa mafi alkhairin neman kuɗi shine noma. Wasu malamai cikin malaman musulunci akwai suka ce haka, mafi alkhairin sana'a da za ka samu ainihin abin hannunka da ita, ita ce noma. Wasu haka suka ce, amma an musu istidraki. Mafi alkhairin abin da ake samun abinci da abin sha a wajen wasu malamai shine jihadi. Haka Musulmi ya ce, wajo ila riziki tahta rumhi, an sanya arziki na ƙarƙashin ainihin mashina. Saboda haka manzala sallama shi ba noma yake ba, galibin abin da ya rayu da shi a lokacin yaɗa musulunci ne, dukiyar kafirai wanda suka taurarewa addinin Allah ita suke ci, kuma shine mafi alkhairin abin da za a samu. In akwai damar jihadi, akwai buƙatar jihadi, to ba abin da ya kai shi kima. Kar a shagala da wani abu, a shagala da jihadi. Jihadi ba a yin sa sai da dukiya, kuma in an yi shi kuma za a samu dukiya, za a samu bayi, za a samu ainihin amfani, za a samu gol, za a samu kaya kala kala. To ba abin da ya kai wannan. Wasu malamai suka ce to daga wannan sai aikin hannu, duk abin da zaka kera da hannunka. Ya zo cewa Annabi Dawud alaihi salam yana ci daga aikin hannunsa ne, annabi ya fifita wannan abin. Sai yake ce to ai aiki shi ma noma aikin hannu ne, shi ma noma aikin hannu ne. Saboda ka ba abin da ya kai noma Amfani a irin wannan. Sai Ibn Hajar yake cewa abin da ya fi kurin mu ce gwargwadon amfanin abu gwargwadon ladansa. Saboda idan aka duba aka ga cewa a wani waje ko a wani yanayi noma shine ya fi alkhairi ga al'umma, to wanda ya yi noma shi fi kowa daraja a wajen Allah subhanahu wataala. In yi dan Allah, abin da ya samu shi ya fi kowanne albarka, shi zai fi kowanne tarin lada da sadaka ranar gobe alkiyama. Idan kuma aka samu kere-kere ne kamar yanzu technology ne, watakila kera makamai, a kera ita kanta noman shi ma da ilimin technology yanzu za an samu masa hanyoyi da yawa, wanda abin da za ka samu tiya 10 sai ka samu tiya 100 watakila. Na ce tiya kwano kenan ko a Hausa Katsina, kwano 10 to kwano 100 irin wannan. To kaga technology anan ya taimaka wa noman shi ma. Technology nan shi ma akwai aikin hannu a cikinsa, sai a ce to lokacin wannan ya fi alkhairi. Ala kulli hal, gwargwadon amfanin abu, amma dai la shakka a kowane lokaci ana buƙatar abinci, ana buƙatar noma, ana buƙatar dangogin abin da ake tsirrai na bayan ƙasa, komai ana buƙatarsa. Kuma akwai shaggala mutane, ba wa mutane dama su aiki su amfana da yawa a ciki, ai ta yi, ai ta yi. Saboda haka gwargwadon amfani ka ga al'umma gwargwadon ladanka da ƙimarka. To amma ana wajen mahallu shahidi shine cewa wannan din sadaka ne a gare ka. Ana so ka tausaya wa al'umma, ka amfani al'umma. Kana da kuɗi, kar ka je ka ta kashe kuɗinka a harkar canji. Sana'ar canji sana'a ce mai kyau in aka kiyaye dokokinta, halal ce. Amma ba da kai ka je ka kafa masana'anta ba, ka tattaro mutane su zo su taru, da mai ƙaramin ƙarfi da mara jari da ɗan ƙauye da mai karatu da jahili, kowa zai amfana a masana'antar nan. Wani dako kawai zai, wani rubutu yake, wani lissafi yake, kowa da irin nasa abin. An ɗauka daga nan an kai wajen. Hakikatan irin ƙananan 'yan kamfanonin nan da suke taimakawa mutane masu kuɗi kuma su manya, yana da alkhairi ga al'umma. To gwargwadon amfanin da kai al'umma, gwargwadon tarin sadakar da za ka samu a wajen Allah subhanahu wataala. Ta kuwa sadaka kowa ya san ba mai sakan kati sai Allah subhanahu wataala. Kuma Allah Ubangiji yana ninninka ladan sadaka, yana ninninka shi ila 700 dhif ila adhafin kathira, zuwa ninkin da ba shi da iyaka. Saboda haka duk motsin da kai na amfanin mutane a irin wannan babin sadaka ne a gare ka, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka samu wata fikira, wani tunani ya zo maka, zaka amfani mutane, kar ka bari. In kai ɗalibin ilimi ne, kai rubutu ko ka karantar, gil abin da ka iya kenan. Ka rubuta a jarida, ka rubuta a Facebook, ka rubuta a Twitter, ka rubuta a WhatsApp, ka amfani mutane. Kar ka faɗi wani abu illa alkhairi, kar ka faɗi komai sai wanda ka san zai amfani mutane, zai wayar da kansu, zai ƙara musu imani da tarbiyya. Duk yana cikin nau'o'i na sadaka da zaka ka amfani mutane. Ko ya kaɗan za ku da mutane zuwa kusa da Allah subhanahu wataala, haka farashinka a wajen Allah zai hauhawa, sadaka ka ta ninku, Allah Ubangiji ya san da zamanka. Wani hadisi na manzon sallallahu mai kama da wannan, cewa idan aka busa ƙaho ranar alƙiyama, idan aka busa ƙaho ranar alƙiyama, wa fi yadi ahadikum fasila, a hannun ɗayanku da akwai ainihin abin da zai dasa, ka ce iri, akwai iri a hannunka, to kafin ka faɗi ka mutu ko kafin a kore ka in tashi in na tattara mutane ne, ana so ya ce ka dasa abin da kake da shi, ka dasa. Ka ji an fara busa ƙaho za ka mutu kenan, to kuma a hannunka akwai iri za ka sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka sa kafin ka faɗi ka mutu ɗin, ka buɗe ka sa, ka binne, ka tafi daga nan. Ma'ana alkhairi ko ƙaƙa yake ba a so ka bar shi, baka san abin da zai biyo baya ba. Kuma a nan wajen ka san cewa ba abin da amfani da shi, amma Allah ya san kai, Allah ya ga kai, kai iyaka ƙarfin ka, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha. To ga damar da Allah ya baka nan ta sakan, kar ka bar shi face kai amfani da shi a wajen alkhairi. Kuma kar ka ɗauka cewa sai abin da kai tabbashin amfanin nasa, ba sai ka tabbatar ba. Kana dai zato, kana fata, kana hasashen za a amfana jinsi kaza na al'umma ko jinsi kaza na mutane ko jinsi kaza na ababen halittu na dabbobi, kai ko aljanu ne ka san su amfana. Kai Annabi sallallahu alaihi ya gaya wa sahabbansa ai cewa kashin dabbobinku shine abincin dabbobinsu, ƙasusuwan nan da kuke ci kuke ajewa shine abincinsu, zaka abin musu su amfani da shi. Kar ka zo ka ga ƙashi a dawa ka ɗauka kai tsarki da shi ko kai kashi a kansa. Ce abincin aljanu ne wannan abin. Har aljanu musulunci ya ce amfani su. Balta dan uwanka musulmi, kuma ka san aljani dai kala kala ne, akwai mugga su suka fi yawa, mugaye a cikin su suka fi yawa, masu cutar da mutane, masu hana mutane bacci, su hana haihuwa, su hana aure, su hana aikin su fitina. Amma har su musulunci ya ce a taimaka abin musu wani abu za su ci su sha. To yana ga dan uwanka musulmi ko dan uwanka na jini. Gaskiya mutane muna da aiki wani lokaci sosai, yani muna barin abubuwa jigajigai a addini, jigajigai a cikin tsarin musulunci. System ɗin musulunci ya zo da tarbiyya mai faɗi mai yawa, amfanar al'umma, amfanar duk wani abu. Amma mu sai ka ga na jikinka ma, ɗanka ma. Ɗazu nake jin labarin wani mutum irin wannan masu sharrin, Allah ka tsare mu da sharri, marowata mai mako, mawadaci ne, ya hana 'ya'yansa abin da za su ci su sha, sun hana, ya hana su abin hannunsu. Aka haɗa baki a wani guri ne, ba a nan sashin ba ne, aka haɗa baki tsakanin 'ya'ya, aka yi kidnapping ɗin ɗaya daga ciki. 'Ya'yan su suka haɗa masa wannan abu, kidnapping, aka ɗauke ɗan aka tafi da shi, aka yi tauyoyi, aka yi tauyoyi, ya za a yi, ya za a yi, aka ce sai ya aje musu wani kuɗi. Wala 'ya'yan ne suka haɗa masa, aka ce 'ya'yan ne suka haɗa masa wannan shar, saboda kurin shi ya tara, ya tara, ya tara, ba mai ci, amma ɗan gadi ne, ya hana kowa sakat, ‘ya'yansa, amma suka haɗa masa irin wannan mugu-mugu ɗin. Suka ban sani ba a ƙarshe koya suka yi, ina jin dai daga ƙarshe an gane su, ba su ci nasara ba su ba, watakila ba su iya harkar ba, amma sun shirya sun masa wannan abu. Kuma irin wannan labari ya yaɗu kwanakin baya, ba jimawa sosai, bai fi shekara ba ko biyu haka in yi yawa. Kuma mutumin irin wannan da aka binne shi, aka je za a binne shi, gashi a cikin kabari, sai aka ga yayi motsi, sai aka shiga tattaunawa, kayan mutumin nan fa da ransa, ayan suka ce wallahi ya mutu, ya mutu, a binne shi, ya yana cikin kabari, an sa shi a kabari, ya mutu. Wani suna ce a'a bai mutu, mu mun ga ya motsi, kar a je a kashe mai rai, a ɗauko shi, a ɗauko. Ƴaƴan wallahi suka fiki fiki suka ce sai dai a binne shi. Haka dai aka dai sai da aka jan ido aka ɗauko mutum, sai da ya ƙara shekara, ma'ana a lokacin da ake ba mu labarin ya yi shekara da yin wannan abun a nan ƙasar ne, ba a nesa ba. Yani mutum sharrinsa ya kai na jikinsa yana Allah Allah ya rabu da shi. La haula wala quwwata illa billah. Mutane da dama suna cutar da kansu irin wannan. Wannan ma fa wannan muna misali ne na mai wadata. Ka cire kuma wanda suke zama ƴan, suke zama ƴan iska, ƴan daba, ƴan jagaliya da sauransu, saboda a gidan sun zo sun ga babu mutunci. Wataƙila talaka ne uban, ba mamaki talaka ne fa, amma ba mutunci, gani yake kamar uwar masa talauci uwarsu, saka kullum fada da masifa da duka da mari da cin zarafi, aikin kenan. Yaran nan shi ma su kullace shi, su zage shi, su ya doke su, haka dai yaro in ya fita ya tafi shi kenan, sai inda mansa ya kare, ya zama dan kansa, ya zama dan iska. Al'umma musulunci ba haka ya ce mana ko kusa ko alama. Mu gaya rayukanmu cewa ba haka addinin mu yake ba, ba sallah ne kadai addini ba. Tausayin mutane gashi abin da Allah Ubangiji yake mutane a kansa, kuma akasinsa shine abin da muke girba yanzu a hannu. قال حدثنا عمرو بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني زيد بن وهب قال سمعت جرير بن عبد الله عن النبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من لا يرحم لا يرحم، من لا يرحم لا يرحم. Muna hadisin mun yi shi ba da jimawa ba. Yana nuna Annabi sallallahu yana cewa wanda bai ji tausayi ba shi ma ba za a ji tausayinsa ba, wanda bai yi rahama ba shi ma Allah ba zai masa rahama ba. Wani malami yake cewa la yanzuru Allahu bi ainir rahmati illa liman ja'ala fi qalbihi rahmata walau kana amaluhu salihan. Allah Ubangiji ba zai kalli mutum da idan rahama ba Matukar Allah bai sa rahama a cikin zuciyarsa ba. Sharaɗin Allah ya kalle ka da idan rahama ya zama to kai ma kana da rahama. Aka ba burgewa bace zuciyarka ta zama to a ƙeƙashe, a sandare kamar dutse. Duk abin da aka yi kai baka jin ko gezau. An mutu baka damu ba, an yi rashin lafiya baka damu ba, an koza ihu baka damu ba, an ce wayyo, an ce dan Allah taimaka baka damu ba, ko gezau. Wannan yana da matsala sosai. Kun tuno wannan hadisin an faɗe shi ne a munasabar lokacin da wani mutum ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbatar 'ya'ya ko makamancin haka. Annabi ya ɗauki yaro ko ya sumbace shi ko makamancin wannan, ya ce a'a, kuwa kuke wa yaranku? Ni ina da 'ya'ya 10. Balaraban ƙauye ne, to ɗan ƙauye ne, ƙauyen kuma bai sake shi ba, bai riga ya sha ruwan tarbiyyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba isasshiya da yawa, sabon musulunta ne. Balle da aka roto Hisn bin Uyaynatu bin Hisn al-Fazari ko makamancin suna cikin mu'allafatu qulubu, wanda aka dinga ba su dukiya don su shigo musulunci. Bayan su shigo musulunci ma aka dinga tareraye su don su zauna a musulunci saboda suna da amfani ga al'umma. To ire-iren wannan mutanen daga baya musuluncinsa ya yi kyau, da shi aka jihadi, da shi aka komai, musamman na bayan tafiyan bayar suwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin sa ne ce shi bai taba sumbatar ɗansa ba, shi bai taba sumbatar ɗansa ba. To mu je sumbata al'ada ce, to me zai zamanto a matsayin sumbata ɗin ga ɗanka? Ka rungume ɗanka oyoyo, ka ɗauke shi, ka yi masa wasa ko shi ne ke buƙatar wasa. In yi wani abun alkhairi ka nuna masa damuwarka da concern ɗinka akan abun. Yana cikin rahma. Ba shi da lafiya ka ɗauki himma, ka damu. Wani lokaci zai ga mutane kamar so suke 'ya'yan masu mutu su huta. Mutum yana da kuɗi, ya san yadda zai sosin ɗin kuɗi. Wataƙila inda matacce ba ta lafiya ma wani sai fi ba da muhimmanci, saboda ya san kafin ya samu wata sai ya sha wahala. Amma idan ɗa ne sai ya bar uwar ta jele da shi, ta wahala da shi, ta ɗawainiya da shi. Maganin kirki wani ba zai iya tsayawa siya ba, sai ce ai uwar ta je ta yi, ta aikatau, ta yi rigima, ta yi dillanci, ta yi wane ne, duk inda za ta yi da ita ta sha wahala, ta shiga rigima, ta yi waɗa. Amma shi ɗan baya gabansa da yawa. Wannan rashin rahama ne, rashin tausayi ne. Ballantana jiya ina kan hanya na ga an yi hatsari. Irin wannan yanayin sai ka ji an ce mutane sun mutu, amma Allah laliba su. Kowa zai ce maka Allah wadare, Allah wadare. Amma kuma ilai in aka kuma gobe ko jibi sai kaga sai an ƙara yin haka. Ka rasa wai ina imanin mutane yake. Mutum yana kwance rai hannun Allah, wataƙila ma ya mutu ya zama gawa, amma wai a iya lalube shi a ɗauki abin da ke jikinsa. A wannan al'umma ta mu rashin imani ya kai haka. Ban taɓa, na daɗe ina mamakin wannan abun, ina ganin kamar ƙarya ake yi. Na daɗe ina mamaki, wata rana ina Saudiya aka zo ana ba mu labari wai an sace magunguna a wani waje, har a asibiti, har mutane suna yani kamar an mutu saboda irin wannan abu. Kuma da yana kallo ko yana ji akan maganin naira 100, naira 50, naira 200, 300. Akwai sai ka kawo kuɗi, wataƙila ma ba ma na kuɗin ba ne ba, akwai wanda za a ba mutane ne, amma wani ya sace. Wannan wanda yake sace ya ƙaramar sata ma kenan. Wani kuma daga can ya riga ya karkatar da akalar kuɗin da al'umma za su amfana da shi, tun ya riga ya kwashe kuɗin ya sa aljihunsa, ya ci da shi da iyalinsa, ko ya tara wa iyalinsa, ba ma cin yake yi ba. Abin da ban mamaki ƙwarai da gaske da rashin imani shi cikin zukatan mutane irin wannan abu. Abin da matuƙar ta da hankali al'umma da ba ta jin tausayin junanta, to lallai tana cikin matsala. Kuma ya kamata kowa ya ainihin sabis ɗin zuciyarsa. Ina kake da rashin rahama, ina kake da rashin tausayi, ina kake da ainihin sandarewar zuciya. Tabbas akwai wannan abu. Tausayawa, ina ne iyaka level ɗin tausayinka ga al'umma, ga na kusa da kai don suke ƙarƙashinka, ina ne baka da shi? Haka nan Malam Ibn Hajar yake cewa yanbaghi lil mar'i an yatafaqqada nafsahu fi hadhihi al-awjuhi kulliha. Ya kamata mutum ya lalubi kansa, Yau kansa assessment ya ga san ina ne a wani waje ya tsaya, ina ne hawan da ya hau, ina ne inda ya sauka a dukkanin fuskokin rahama, duk inda tausayi yake ka duba ka gani. Saboda ba an ce ba Allah ba zai kalle ka ban baka da rahama, ma'ana Allah zai kalle ka da yawa in akwai rahama da yawa a zuciyarka. In rahamarka ta kai misali 100%, to Allah zai ta kallon ka kallon rahama. Duk lokacin Allah Ubangiji ya kalle ka, to zai zuba maka ainihin ruwan rahama. Idan rahamarka 50 ce, to haka, in 60 ce, in 20 ce, haka dai gwargwadon wannan abun, gwargwadon rahama da zaka samu a wajen Allah subhanahu. To ya kamata mutum ya bincika kansa. Fama qasura fihi laja'a ila Allah fil i'anati alai. Abin da kaji zuciyarka tana da sandarewa, tana da matsala a wannan ɓangaren, to sai kai maza maza ka nemi taimakon Allah subhanahu wataala, tunda Allah shine muqallibul qulub, shine mai juya zuciya. To sai ka roki Allah Ubangiji ya tausasa maka zuciyarka akan wannan abin. Ya zo a wasu hadisai na Ibn Rajab da yake kawowa, hadisan zuhudu da ainihin sanya zuciya. Ina san malaman hadisi sun da'ifanta shi, ma'ana da alama irin hikimomi ne na magabata. Yana cewa idan ka ji zuciyarka ta sandare, to ka nemi maraya, ka nemi maraya ka shafa kansa. Ma'ana ka shafa kansa, ka nemi lamarinsa, ka tambayi lamarinsa, ka taimaka masa. In ka ji zuciyarka ta sandare, to ka nemi inda maraya yake, ka kalle shi, ka tausaya masa, ka taimaka masa, za ka samu rangwame a cikin zuciyarka. Wasu kuma suka ce idan ka ji zuciyarka ta sandare, to ka je ka kalli mamata, ka tafi makabarta, ka ga yadda suke a kwance, ababen tausayi ba su iya kansu komai ba. Mutum in ya mutu a filin ƙwallo, to iyaka daga nan haka zai tafi. In ya mutu a sinima, daga nan zai tafi. Astaghfirullah guda ɗaya ba zai iya faɗa ba. In jan carbi yake, jan carbin nan ba zai iya jan koda ƙwara ɗaya ba. Yace subhanallah, yani an gama da shi, ya gama baki da abin tausayi. Kai ka san a cikin wannan kaburburan azaba ce tili, sai kuma rahama tili ita ma ga wanda Allah ya so. Wannan zai sa zuciyarka ta karaya. Ma'ana shiga cikin raunana masu ƙaramin ƙarfi yana taimakawa zuciya ita ma ta raƙwafa ta risina. To ka lalabi zuciyarka. Da yawa daga cikin malamai kuma suna faɗin abin da yake tausasa zuciya daga kasawarta, sanin ma'ana alƙur'ani. Sanin ma'ana alƙur'ani. In aka faɗi ainihin ma'ana alƙur'ani, in ka san ma'anar ko ka iya larabci, ka san tafsirin alƙur'ani, aka karanta ayoyi, ka ji rahamar Allah subhanahu wata'ala da yalwarta da faɗinta, ka ji isar Allah subhanahu wata'ala da ƙarfin mulkinsa, kuma tare da haka yana tausasa wa mutane, yana jin kansu. Ka kalli kanka kai ma da irin laifukanka, amma ga kanan har ma kana iya motsi a cikin neman yarda Allah subhanahu wataala. Sai ka tausaya wa kanka, ka yi tausayin kanka kuma tausaya wa waninka. Da Allah yake tausaya wa al'umma, yadda manzon sallama yake tausaya wa ainihin al'umma. Karanta tarihin manzon sallama zai kawo maka taushin zuciya da dama dai hanyoyin da suke kawo taushin zuciya. Amma dai babu irin alkur'ani, babu irin mu'amala da raunana, babu irin mu'amala da raunana. Ka kalli mutane masu rauni, ka shiga cikin su, ga irin rayuwarsu, ka taimaka. Shi yasa ma aka ce mutum ya azumi, da cikin hikimomin azumi, dan ya ji wato ainihin abin da talakawa suke ji. Wani 001 yake yi ko da safe ba shi da abinci, haka zai yi ni, wataƙila sai dai ya raba ya dabara bayan azahar ko zuwa la'asar ya ɗan ci wani abu da shi kuma zai kwanta. Haka yake kusan koyaushe, haka yake. Da sassafe ya tafi leburanci, in ya ci sa'a ya samu ɗan gyaɗa da ya sunan abin nan rogo, ya ɗan samu ya ɗan ci, shikenan fa abin da zai ci. Sai dare dare kuma ana ciyayya unguwarsu irin ɗan wani abu dai abin da zai samu ɗin, sai dai indomi da ke ana yin indomi, je ci indomi. Haka rayuwar take fa koyaushe. Dan kuta yaumin ne wani, wallahi da yawa mutane sun sani gidajen wasu babu abinci, zai fito gidansa ba ko ƙwaya, ko ƙwaya a gidansa babu. Haka zai baro gidan ya zo ya fafutuka, ya fafutuka, ya fafutuka, ya ɗan rora abin da zai rora ya je ya kai musu. Kai kuma kana nan ka ci ka ci ka gyatse, ka ci kaza, ka ci kifi, ka ci banda, ka ci komai, ka ci kurin ka more, kana gyatsa kana zubarwa. To hakika akwai matsala a cikin irin wannan rayuwar tamu. Yani ba za ka iya wadatar da kowa ba, amma dai aƙalla na kusa da kai Na kusa da kai ka tausaya musu wanda za ka iya. Wani da zo ya tambaye ka, wani ya tambaye ka, wani ya tambaye ka, sai ka ji zuciyarka ta hau, sai ka watsa masa baƙar kalma. Kuma wataƙila gaske ne. Akwai lokutan da ake shiga cikin yanayin talauci a ƙasar nan, kowa ya sani. Yanzu ma kamar ina ana cikin wannan yanayin, mutane ka ji irin gari ya yi cak, ba harka. Masu abin ma wayo suke cewa, masu abin a hannunsu inda suna samun miliyan yanzu wataƙila bai fi samu 100,000 ba. To ina kuma ga sauran mutane? Saka idan an zo an roƙe ka, in ka iya bayarwa ka bayar, in baka iya ba da Allah ya faɗa wa amma sa'ila falatan har kar kai masa tsawa ka kore shi. Ba rahama a wannan abu fi sabilillah. Wallahi akwai ban tausayi kware kware a cikin al'umma mu, ya kamata mu ragwanta. Kuma abinda kullum abinda nake faɗakarwa shine ya zamanto akwai abu tsararre. Yan ƙungiyoyi nan da suke kula da mutane ba ƙaramin abu ba ne ba, na unguwanni ko daga masallatai, daga an samu a bayar. Mun gwada wani abu haka a Katsina kwanakin baya, abin gwanin ban tausayi, gwanin ban sha'awa. List aka zauna aka yi na talakawan unguwar, musamman marayu da jaurawa da makamantansu. Mun sha mamaki, mutane masu ƙarfi sun tara kuɗi, nan da nan aka wawashe. Muna sa amma hadda shi mai bayarwar tamu yana saki da yawa, Allah saka masa alkhairi. Nan da nan sai aka nemi abin aka rasa, babu tuhuma, kayan sun ƙare, bini bini a ƙara dawowa, bini bini a ƙara dawowa. Akwai su da yawa haka suke. Na san akwai tarbiyya irin namu ta malam Bahaushe ta ci ma zaune, Allah ba ku mu samu. Shi Allah ba zai bashi ba, sai dai in Allah ya ba ku, ku su sai su samu. Akwai wannan tarbiyyar, ita ma sai an yi yadda za a yi maganinta, a samu mutane aiki da sauransu, a ji tausayin mutane ƙwarai ƙwarai akwai buƙata. Allah ya samu dace. To mun gama wannan babu ko wannan ina babul wasati bil jar, babin da yake wasiya ko babin hadisan da suke wasiya da makoci, yani a taimaka wa makoci, a kyautata wa makoci. Wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah madaukin sarki, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Sai me? Wal jari dhil qurba, haka take? Ku taimaka min, ina alarmomin kai ga wani alarmomin sai ina gani. Wa bil walidaini ihsana, aha, wal jari dhil qurba wal jari junubi. To ai to sai an gani wannan wace ce ƙarshen ta, mukhtalan fakhura, nisa'i kenan. To ina ne ya aya take? Wa Abdullahi wala tushriku bi shay'in wa bil walidaini ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi wa sahibil janbi wa ibn sabil. Mahallu shahidin bai kawo shi ba, su sun ɗauka kowa ma alaran ma ne irin waɗannan limaman. To sai a samu matsala idan aka zo kuma aka san haka. Allah ya ce da faɗin Allah ta'ala, wa abudullah, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ku hada shi da kowa a cikin bauta, wa bil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye. Aha, sai me ku ce? Wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari, mahallu shahidin, to tsamu ta mahallu shahidin, wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil. Al jari dhil qurba wal jari al junub shine wanda ya dace da mahallin shahid a cikin wannan hadisi, a cikin wannan babu. Ma'ana Allah Ubangiji ya yi umarni, wasiya shine sako na musamman a lokaci na musamman. Wasiya shine lokacin da kuka haɗu da mutum ko kuka rabu da mutum, za ku rabu da mutum, ya maka wasiya, ita ce babban wasiya. To Allah subhanahu wataala ba za a haɗu shi ko za a rabu da shi ba ne ba, amma tashbihi ne, wasiya ce ake ma kamar mutum zai bar duniya tare 'ya'yansa, ce ku kula da kaza, ku kiyaye kaza, sauransu. To Allah Ubangiji ya mana wasiya da kyautatawa aljari dhil qurba, maƙoci wanda yake makusanci, wal jaril junubi, da maƙoci wanda yake manisanci, ajinabi, dukkaninsu sun shiga cikin wajibcin a kyautata musu. Allah jera shi akan wabil walidaini ihsana, a kyautata wa iyaye da marayu da miskinai da makota. Makocin nan ko na da alaka jini da kai ko ba shi da alaka jini da kai, Allah Ubangiji ya wajabta maka sai ka kyautata masa. Wajabci ne wannan, wajibi ne, dole ne. Duk wani abin da ke na cutarwa, na saɓanin taimakawa da kyautatawa, haramun ne.
Mumini abin jarabawa ne hakikatan. Mumini yana cikin jaraba. Makota kala kala ne. Akwai makota marasa daɗin sha'ani, mutanen da suke abaibai suke rayuwa. To amma duk da haka an ce maka sai ka fita makocinka. Yana da alaka da kai ta jini ko ba shi da alaka da kai ta jini? Ana alaka da kai ta addini ko ba shi da alaka da kai ta addini? Har arne, ba Yahudi, Kirista. Shi Allah so yake a zauna lafiya a duniya. Haka Allah yake so a zauna lafiya a duniya. In aka zauna lafiya ne za a bauta masa yadda ya kamata. Ba yunwa, ba firgici, ba tsoro, ba insecurity irin da ake ciki a yanzu. Ana tsoron a hauro maka, kana tsoron a fasa bam, kana tsoron kaza. Allah baya son haka. In kaga Allah ya ce a haka, to abin ya kai makura bango ne. Yaƙi ya ci matan lifida, an takura addinin Allah ko an takura bayan Allah, sai an ɗauki makami, sai an ɗauki mataki mai tsanani. In ba haka ba, Allah soke kowa ya zauna cikin aminci. Mai bautawa Allah ya bauta masa, wanda ba zai bautawa Allah ba ma, saƙon Allah ya ishe shi, ya je kunnansa, Allah ya kama shi da hujja. An kawo masa saƙo ya ƙi ji. Amma ana ta fitina, ana firgici, ana tsoro, wa zai iya fahimta wani abu? Ba kowa zai gane ka ba, ba kowa zai ainihin hujja za ta tsaya a kansa ba a wannan yanayin. قال حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك عن يحيى بن سعيد قال أخبرني أبو بكر ابن محمد عن عمرة عن عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه. حديث مشهوري. Daga Nana Aisha, Allah ƙara da a gare ta, manzo sallama ya ce Jibril ya zamanto ne min wasiya da makocina, ka kula da makocinka, ka kyautata makocinka, ka duba makocinka, ka ga yadda makocinka, ka san me makocinka yake ciki. Ya'ani yana masa wasiya, yana umartarsa, yana bibiyarsa akan makoci. Har Annabi sallama ya zaci cewa ko za a ce shi ma makoci yana ce masu cin gado. Makoci ya ce, yani makoci dan uwa ne, ban mace dan uwa kawai shi ba zai shiga ka ba in ka mutu, amma dan uwanka ne. Haka Annabi ke so ya gaya mana a nan wajen. Yanda ya wajaba a mutunce, a ɗabi'ar ɗan adam, a mutuncin ɗan adam, a sannan ya kamata ɗan adam dole ka taimaka ɗan uwanka. To haka ya wajaba a mutunce, a ɗabi'ance ka taimaka wa maƙocinka. Yanda ya wajaba a addinance ka taimaka wa maƙocinka, ka taimaka ɗan uwanka, haka ya wajaba a addinance ka taimaka wa maƙocinka. Bambanci kurin in ka mutu ko ya mutu, ba za a zo a litsa cikin masu cin gado ba. Shine kaɗai bambanci sa da shi. Haka Annabi sallama ya faɗi muhimmanci, kuma Jibril ne ke gaya masa. Jibril daga ina yake ɗaukowa? Daga wajen Allah subhanahu wataala. Yani Allah ya ce Jibril ka tambayi Muhammad sallallahu alaihi wasallama akan makotansa, ya ake ciki, me ake ciki, ya aka ya za a yi. Abin yana da girma da yawa. Yanzu makotaka a wajenmu wani irin abu ne mai ban mamaki sosai da gaske gaskiya. Wa ma minna illa, ba wanda ya tsira, illa man rahimallah. Ya zo cikin wasu athar, Bukhari zai kawo maganar nan gaba rahimahullahu ta'ala, cewa makoci gida 40 ne. Makoci gida 40 ne, magana ce mai kyau, salaf ne suka faɗe ta, ba ta inganta a matsayin hadisi ba, amma da magabata su haka suka fahimta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa har gida 40. Shine Ibn Hajar ma yake tantama, shin ana nufin gida 40, 10 gabas, 10 yamma, 10 kudu, 10 arewa, 40 ɗin ta haɗu kenan ko kuma nufin 40 gabas, 40 yamma, 40 kudu, 40 arewa? Nawa kenan? 160, duk maƙotanka ne. Yani kowanne a cikinsu yana buƙatar wani ihsani ko kaka yake daga wajenka. Aƙalla ka ɗaga masa ƙafa, aƙalla ka ɗaga masa ƙafa, kai masa afuwa, kai masa sallama, kar ka cutar da shi, aƙalla wajib kenan. To mu ɗauki ma mai sauƙin 10 10 10 10 ɗin. Ni yanzu ko astaghfirullah, ko biyar biyar muna sani ne a wasu guraren. Yau mutane yanzu wanda suka zai biyu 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 uku uku, shi kenan. Wasu ma yan GRA ma da manya-manyan unguwanni ko unkula ko oho, ya za a yi to kuma a haka mu samu abin da muke so a wajen Allah subhanahu wataala. Yana aiko mala'ika Jibril zuwa ga mabibicin halittu ya gaya masa ka kula da makoci. Kai, gaskiya muna da aiki, ko aiki a gaban mu fi sabilillah.
Astaghfirullah alazim, Allah ka yafe mana. Ka kula da makocinka, kula da makocinka, kula da makocinka, har ya zaci cewa za a bashi gado, amma ba a bashi gadon ba. Amma mu kuma yanzu musamman makotan namu sani wannan duk ƙasashen duniya zaka aiki wai kowa nafsi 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 nafsi, shi ma nafsin ka ne kenan, haka Allah yake so ya ce maka, shi ma makoci nafsin ka ne, nafsi din ka hada hadda shi. Akwai matsala ba. Saka ƙungiyoyin unguwanni suna da muhimmanci. A ce ana wani mitin a unguwa, ko da a shekara ne, a ce kwatali za a dinga yi, a ce za a dinga zama a ga juna, ko kuma da sallah karama ko sallah babba. Sallah karama ita ce aka fi haɗuwa, a ɗan haɗu a ci abinci a tattauna, ko akwai wani forum da za a dinga duba matsalolin unguwa, yara marasa ji, yara kangararru, akwai jaurawa, akwai 'yan mata, akwai talakawa, akwai masu kaza, akwai masu, a taimaka wa juna. Akhi, wajibi ne, shi ne zai fitar da kai. Ni kaɗai ba zan iya ba, watakila yanayi na shigo wannan ya fita, na fita shi kuma ya shigo, ni sai Wuke nake zuwa, shi sai kaza, irin wannan matsalolin na rayuwar yau. Amma ina za a haɗu a sati, a wata, a wata uku, wata huɗu, a zauna a tattauna, a sallah ce wanda munasaba ta taso ta al'umma a haɗu, ko kuma abin da da iyaye da kakanni suke yi, wasu al'adu suka sa malamai suke ainihin watsar da su, amma suna da muhimmanci a rayuwar yau, kuma za a gyara za su tashi. An mun haihuwa in dafa abinci in ce ku zo mu ci abinci, wannan akwai shi a cikin sunna, akwai shi a cikin sunna. Hakika a taro a ci abinci sunna ce. Taron mata akwai matsalolinsa, taron suna a raba goro ko alawa a ce sunan ɗa kaza, wannan wani abu ne dai gashi nan ga kamarsa. Amma dai a yi walima a wannan abun, ko ɗaurin aure, a taro a ɗaura aure, wannan al'ada ce mai kyau mu a wajenmu, alhamdulillah, wannan alkhairin yana nan a cikinmu. A taro a ɗaura aure, sai duk makota da ɗan uwa da abokanan da za a haɗu a san me wannan yake ciki, me wannan yake ciki. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Kar mu bar wannan ƴan ƙananan abubuwan, zai sauke maka nauyi. Ka shekara ba ka ga makocinka ba gida huɗu, gida biyar, amma wani abu ya taru irin wannan ya tara ku, ka gan shi, kun gaisa, ka ji matsalar sa, wataƙila shi ganin ka ma ya zama sai ya cike fom, ba zai iya ganin ka ba saboda kai wani ne, shi kuma wataƙila ba haka yake ba. Amma a wannan taron za a ga juna. In da mutum ya da wannan zuciyar fara, to Allah zai ba shi lada kamar to ainihin wannan nauyin duka da aka dora masa ya sauke shi a wannan yanayi. Allah Ubangiji ya samu dace. Wannan kuɗa dai Allah ba mu ladansa, na kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe mana. Al'umma tana.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء واقرأ صنوف.